Shawara ga 'yan uwana masu gyaran mota dangane da matsalar rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasashenmu. Idan mutum ya baka gyaran mota, ka kwance mashi mota, ka faɗa mai ga abin da ya lalace, ya ce bai da kuɗi, ka ɗan jira kafin ya samu kuɗi. Ka ɗaga mashi ƙafa har na tsawon sati ɗaya ka ji shiru, ka tuntuɓe shi ka ce ya ake ciki. Idan ya ce maka kuɗin ne ba su samu ba, ka ɗaga mashi ƙafa na sati ɗaya kuma ya zama sati 2 kenan. Idan sati 2 ya yi, ka kira shi ka ce ya ake ciki. In ya ce maka har yanzu bai da kuɗi ne, ka ce to don Allah ya zo a san yadda za a yi a ɗauki motar nan nashi a mai da ita gidan shi ya ajiye, saboda kai baka da wurin da za ka ajiye mota ko kuma baka son wani abu ya faru. Idan bai zo ba har ya ƙara sati ɗaya, a wannan lokacin ka haɗa kayan motar nan nashi gaba ɗaya. Idan motar nan za ta iya tashi, ka lallaɓa ta. Idan ka san gidan shi, ka kai mashi ƙofan gidan shi ka ajiye, ka ɗauka makulli ka ajiye mishi, ka ba ma iyalin shi ko wani nashi, ko kuma ka miƙa mashi makullin shi. Idan kuma baka san gidan shi ba, ka kai ofishin 'yan sanda mafi kusa da kai, ka rubuta statement. An baka gyaran mota ta kai sati 3 ko 4, mai mota bai zo ya karɓa ba. Dan Allah za ka ba su ajiya har zuwa lokacin da mai shi ya tashi zuwa. Idan ya zo sai ya zo ya yi belin motan shi. Wannan ba rashin mutunci ba ne, kare mutunci ne. So da yawa akan ba mu gyaran mota, wani sai ya manta da motan shi wata 1, wata 2, wata 3. Sai ka ga ba zai tashi neman motan nan ba sai wani tsautsayi ya faɗa a jikin motan nan, an ɗauke wani abu a jikin motan nan, ko wani abu ya faru da motan nan, sai ka gan shi kwatsam ya zo. Idan ka mashi bayani akan abin da ya faru, abin da zai fara ce maka shine shi ba zai iya haƙuri ba, ba zai iya ɗaukan ƙaddara ba. To tunda muna yawan samun irin wannan matsalan, ya kamata mu ɗauki matakin magance irin wannan matsalan. Sai ka ga an baka gyaran motan da kwata-kwata abin da za ka samu a motan bai wuce 10,000 ko 20,000 ba, in ya yi wahala 50,000. Amma kuma motan nan idan tana nan wurin garejin ka, sai a iya ɗauke wani abu ko wani tsautsayi ya faɗa da motan nan na matsalan da zai iya fin 100,000 ko 200,000. Hakan ba shi da amfani. Tunda mun san yanayin ƙasanmu, ba mu da tsaro. Ko mai gadi kake da, idan garejin ka babu fence, mai gadi ba zai iya kula da garejin nan yadda ya kamata ba. To mu ci maganin zama da abun. Mu kare mu kanmu mutuncinmu. A maimakon a samu matsala, idan mota ta wuce sati 1, sati 2, sati 3, tattara mota ka kai mai mota gidan shi, ko kuma ka ce ya zo ya ɗauki motan shi. Idan ya ƙiya, ka kai ma 'yan sanda. Ran da ya shirya ya zo a yi gyaran motan, sai ku je ofishin 'yan sanda, ya biya su kuɗin gadi, a ɗauko mota a dawo da ita gareji a gyara, ya ɗauka motan shi. Hankalinka kwance, hankalin shi kwance. Wannan shawara ne kyauta daga ambassador na Hausawa masu gyaran mota. Yanzu misali ku kalla nan, nan motoci ne haka duka wa'anda aka kawo gyara. Ga su nan, in shekara za su yi ba abin da zai same su. To mu kuma ya kasance a ƙasanmu har ƙofan gidan mutum ma idan ya faka mota ana zuwa a cire wani abu. To sai mutum idan yana tsoron kada wani abu ya faru da motan shi, sai ya kawo gareji ya ajiye maka. Bai da kuɗin gyara, ya barka kai ta fama da mota. Kana ƙoƙarin kula da mota, ba kuɗin gadi yake biyan ka ba. Haka kawai a barka kai ta fama da kayan mutane. Idan wani matsala ya faru, take za ka ji mai mota ya ce shi fa ba zai yafe ba. To maganin kar a yi, kar a fara. Allah ya sa mu dace.